بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
المبحث الثالث.
نعم.
الإيمان بالكتب. Akramaka Allah, kada a ce sai yanzu aka shigo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai ruwa ba daga cikin abin da yake sa uzuri. Wasu da yawa sun ɗan jijjike, kai ka ƙi jikewa ka shigo ko? Eh? Amarya ta nuna iyawarta da ƙwarewarta ko? Ta ɗan riƙe ka. Imani da littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Al-kutubu jam'u kitab, bi ma'ana maktub. Wal muradu biha huna al-kutubu allati anzalaha Allah ta'ala ala rusulihi rahmatan lil khalq wa hidayatan lahum liyasilu biha ila sa'adatihim fid dunya wal akhirah. Fiha amruhu wa nahyuhu wa wa'aduhu wa wa'iduhu wa ma aradahu Allah min khalqihi. Littattafai jam'in su jam'in littafi ne. Ma'anarsa shine abin da aka rubuta. Abin da ake nufi da su kuma a nan su ne littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa manzanninsa don rahama ga halittarsa da shiriya gare su, su sadu da rabautarsu ta duniya da lahira. A cikin wannan littattafan akwai umarninsa da haninsa, da alkawarinsa na azaba, da alkawarinsa na ainihin wato, da alkawarinsa na rahama, da alkawarinsa na narko, da kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da halittarsa. Wa ma'anar imanu biha tasdiqul jazim bi anna jami'aha munazzalun min indillahi azza wa jal. Ma'anar imani da waɗannan littattafai shine gaskatawa cikakkiya cewa dukkaninsu daga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya suka sauka. Wa anna Allah takallama biha haqiqatan, kuma a haƙiƙa ne tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da su, ma'ana maganarsa ce a cikinsu. Faminha al-masmu'u minhu ta'ala min wara'i hijab. Daga cikinsu akwai wanda aka ji daga Allah subhanahu wa ta'ala a bayan shamaki, ta bayan shamaki, biduni wasitatin rasulil malaki, ba tare da tsakani na ainihin wato mala'ika wanda yake manzo daga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa minha ma ballagahu rasulul malaki ila rasulil bashari. Daga cikinsu akwai wanda manzo ne na mala'ika ya isar izuwa ga manzo na mutane. Wa minha ma katabahu Allah ta'ala biyadihi. Daga cikinsu akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ne ya rubuta da hannunsa. Wal imanu bil kutubi yatadammanu arba'ata umurin. Al-awwal, al-imanu bi anna nuzulaha min indillahi haqqan. Imani da cewa saukarsu daga Allah subhanahu wa ta'ala tabbas take. الثاني الإيمان بما علمنا اسمه منها كالقرآن الذي نزل على محمد صلى الله عليه وآله وسلم، والتوراة التي أنزلت على موسى عليه الصلاة والسلام، والإنجيل الذي أنزل على عيسى صلى الله عليه وآله وسلم، والزبور الذي أوتي داود عليه الصلاة والسلام، وصحف إبراهيم وموسى. وأما ما لم نعلم اسمه فنؤمن به إجمالا. مفهوم هذا؟ الثالث تصديق ما صح من أخبارها كأخبار القرآن وأخبار ما لم يبدل أو يحرف من الكتب السابقة. Gaskata abin da ya inganta na ainihin wato wanda ya zo daga ainihin wato labaran da suka zo daga ciki, ka akbaril Qur'an, Labaran cikin Qur'ani dukkaninsu gaskiya ne. Wa akbari ma lam yubaddal, da kuma labaran da ba a jirkita su ba, aw yuharraf, ko a canza su, min al-kutubi sabiqa. An gane ko? A canza su ko a jirkita su, ba a samu wannan ba daga ainihin wato littattafan da suka gabata. An gane ko? الرابع الأمل بأحكام ما لم ينسك منها والرضا والتسليم به، سواء فهمنا حكمته أو لم أم لم نفهمها. Mi aiki da hukunce-hukuncen da ba a goge su ba, ba a shafe su ba, da kuma yarda da miƙa wuya da shi, sawa'un mun fahimci hikimar da ta sa aka umarce mu ko wannan hukuncin ko ba mu fahimta ba. Wa jami'ul kutubi sabiqa mansukatin bil Qur'anil azim. Dukkanin littattafan da ainihin wato suka gabata an goge su da Alqur'ani mai girma. Qala ta'ala: wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Wa muhaiminan alayhi ay hakiman alayhi, wato yana wato hukuncin Alqur'ani ya danna wannan hukuncin. An gane ko? Wa ala hadha fala yajuzu al-amalu bi ayyi hukmin min ahkam al-kutub as-sabiqa illa ma sahha minha wa aqarrahu al-Qur'an. A bisa wannan baya halatta ai aiki da kowane hukunci daga hukunce-hukuncen da suka gabata na littattafai, sai dai abin da ya inganta daga ciki kuma Alƙur'ani ya tabbatar da shi. والدليل على الإيمان بالكتب قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. وقوله: قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. الآية في سورة البقرة. وقوله: فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب. وقد سمى الله سبحانه وتعالى منها في القرآن كالتوراة والإنجيل والزبور وصحف إبراهيم وموسى، وذكر الباقي جملة. قال تعالى: نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. وقال: وآتينا داود زبورا. وقال: أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى. فما ذكر الله منها تفصيلا وجب علينا الإيمان به تفصيلا، وما ذكر منها إجمالا وجب علينا الإيمان به إجمالا. مفهوم هذا؟ نعم. ويجب على جميع الأمة اتباع القرآن ظاهرا وباطنا. Wajibi ne akan dukkanin al'umma su ba Alƙur'ani a ɓoye da sarari, والتمسك به والقيام بحقه. قال تعالى: وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. وقال: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. القرآن كلام الله حقيقة حروفه ومعانيه. والقرآن كلام الله حقيقة حروفه ومعانيه. Qur'ani zancen Allah ne tabbas, harufansa da ma'anonin. Laisa kalamuhu al-huruf duna al-ma'ani, lal ma'ani duna al-huruf. Takallama Allah bihi qawlan. Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana da shi qawlan, magana. Wa anzalahu ala nabiyhi wahyan. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi a bisa annabinsa wahayan, wahayi. Wa amana bihi almu'minuna haqqan. Tabbas mu'mine kuma sun yi imani da cewa tabbas haka ne, tabbas.
Fa huwa wa in khutta bil banani wa tuliya bil lisani wa hufiza bil janani wa sumi'a bil adhani wa absaratu al aynani la yukhrijuhu dhalika an kawnihi kalamur rahmani. Ku ji wani saja'i. Ai na'am, ma huwa saja? السجع لا ذكرت ذلك من قبل وقلت لك لا، والآن كررت، فلماذا؟ ما هو السجع؟
Shine tsayawa akan kalma harafi ɗaya.
ما هو السجع؟
انتهاء الكلمات بحرف واحد.
تقريبا. ما هو السجع؟ السجع هو توافق الفاصلتين في الحرف الأخير، وأفضلهما تساوت فكره، هكذا قالوا أهل البلاغة. Fasila ta dinga zama iri ɗaya. Mafificinsa shine kowace gaban magana ta zama iri ɗaya. Ba kafiya ba ce ba, kafiya daban. Kafiya harufa take ɗauka, wannan kuma shi harafi ɗaya ke ɗauka. Fil harfil akhir aka ce, kafiya kuma harufa ne. Ka koma a ka gani, ba ilimin lugha muke yanzu ba, amma dai abin ya ba da sha'awa ne na ɗan shigo da shi kurum. An gane ko? Ka ƙaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allahumma a'ti mumfikan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Khalafa talafa. هكذا تجد في القرآن: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. حتى قوله تعالى: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى ما ودعك ربك وما قلى. قلى بدل أن يقول قلاك، ما ودعك، نظام القول ما ودعك ربك وما قلاك، amma sai cire kafin ɗin don ya daidai da abin da ya zo a baya da abin da zai biyo baya.
Na'am.
Wannan balaga ce.
Allah saka da alkhairi.
Eh, na'am. Ya ce na'am. Bari mu maimaita ku ji. Fa huwa wa in kutta bil banani wa tuliya bil lisani wa hufiza bil janani wa sumi'a bil adhani wa absarathu al aynani la yukhrijuhu dhalika an kaunihi kalamur rahmani. Saja, saja shine zaka ji masu kutuba suna in sun hau mumbari. Wannan kuma za mu sake dawowa. Yanzu muna magana ne akan harful akhir fil fikr. To wannan shine mafificin saja'i, don kowace gaba ya kawo harafin. An gane ai. Aha. Yace fa huwa, shi Qur'ani, wa in kutta bil banani, koda ko da hannu aka rubuta shi, duk da cewa da hannu aka rubuta shi, wa tuliya bil lisani, kuma da harshe ake karanta shi, wa hufiza bil janani, kuma ƙirji ne yake hadda, zuciya ce take haddace shi. Dan malamai sun yi saɓani cewa ƙwaƙwalwa ce take hadda ko zuciya. An gane ko? Magana mafi rinjaye masu cewa zuciya ce take haddacewa su ne suka rinjaya. An gane ko? Ayoyi ma sun nuna haka. Kana da aya aran ma? Na'am.
Wanda Allah ke misalta mutanen da suke da hankulan su lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha.
Banda wannan kuma akwai wata.
Inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'atal
Wa hufiza bil janani wa sumi'a bil adhani, kuma aka ji shi da kunne, wa absaratul ainani, ido yake ganin sa. Wannan baya fitar da shi cewa maganar Allah ce mai rahama. Qala Allah ta'ala: wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Ala qalbika, ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Qala ta'ala: bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladhina, fi suduril ladhina utul ilm, fi suduril ladhina utul ilm. Wa qala: innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin. Wa man qala alqur'anu aw shay'un min alqur'ani makhluqun fa huwa kafirun kufran akbar yukhrijuhu min al-islam bil kulliyya.
Na'am.
An ji wannan ai kuma an gane. Li'anna al-qur'ana kalamullahi ta'ala minhu bada'a wa ilayhi ya'udu wa kalamuhu sifatuhu wa man kala shay'un min sifatillahi makhluqun fa huwa kafirun murtaddun yu'radu alayhi ar-ruju'u ila al-islam. Za a bujuro masa da cewa ya dawo cikin musulunci. Fa in raja'a, in ya dawo, wa illa qutila kufran, idan bai dawo ba sai a kashe shi yana kafiri. Laysa lahu shay'un min ahkamil muslimin. Wal qur'anul karim huwa kalamu rabbil alamin wa kitabuhul mubin wa habluhul matin. Magana ce ta Allah, kuma ainihin wato littafinsa ne bayyananne, kuma igiyarsa ce mai ƙarfi. Anzalahu Allahu ala rasulihi Muhammadin ibn Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam liyakuna dasturan lil umma wa mukhrijan lin nasi min adh-dhulumati ila an-nur. Liyakuna dasturan lil umma, dan ya zama tsarin rayuwar al'umma, constitution nasu. An gane ko? Wa hadiyan lahum ila rashadi wa ila siratal mustaqim, kuma ya shiryar da su irin zuwa kan shirya da kuma tafarki madaidaici. Wa qad bayyana Allahu fihi akbar al-awwalina wal akhirin wa khalqa as-samawati wal ardin wa fassala fihi al-halal wal haram wa usul al-adab wal akhlaq wa ahkam al-ibadat wal mu'amalat وسيرة الأنبياء والصالحين وجزاء المؤمنين والكافرين ووصف الجنة دار المؤمنين ووصف النار دار الكافرين وجعله شفاء لما في الصدور وتبيانا لكل شيء وهدى ورحمة للمؤمنين. قال الله سبحانه وتعالى: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمؤمنين للمسلمين. النحل. ويجب على جميع الأمة اتباعه وتحكيمه مع ما صح من السنة عن النبي صلى الله عليه وسلم، لأن الله بعث رسوله إلى جميع الثقلين ليبين لهم ما أنزل إليهم. قال تعالى: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. مفهوم كل هذا؟
نعم.
ما شاء الله. تبيانا، بيان، بيان. ويتعبدون الله تعالى بقراءته، لأن في قراءة كل حرف منه حسنة، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم حيث قال. Wanda bai gane fa ya dinga cewa bai gane ba, sai a dawo ba a ɗan yi bayani ko ya yake. An gane ko? Haythu qala: man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqulu alif lam harfun, alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. القرآن الكريم Ko ta zalun anan ku shafe ta. Alqur'anul Karim huwa al-mu'jizatul kubra al-khalidatu li nabiyil Islam Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa huwa akhirul kutub as-samawiyya, la yunsaku wa la yubaddalu, wa qad kaffala Allahu bihifdhihi min ayyi tahrifin aw tabdilin aw ziyadatin aw naqsin ila yawmi yarfa'uhu Allahu, wa dhalika qabla yawm al-qiyamah. Qala ta'ala: inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan littafi, wannan Qur'ani, wannan abin ambato, kuma mu ne za mu kiyaye shi.
Allah gafarta mana.
Na'am.
Al-Qur'an al-Karim huwa
Huwa al-mu'jizatul kubra al-khalida, shine mu'jiza wacce take babba.
Akwai sirri ne mutum.
Eh, shi ma shafe shi. Huwa al-mu'jizatul kubra al-khalida li nabiyil Islam. An gane ko?
Al-Khalida. Al-Khalida.
Al-khalida.
Al-Khalida.
Eh?
Ma'ana al-Khalida.
Khalida, dawwamammiya, ila yawmil qiyamati. Dawwamammiya. Wa huwa akhirul kutubi samawiyya, shine ƙarshen littattafan da suka sauko daga sama. La yunsaku wa la yubaddalu, ba a shafe shi kuma ba a canza shi. Wa qad takaffala Allahu bi hifdhihi, Allah subhanahu wataala ya ɗauki nauyin kiyaye shi, shine takaffala Allahu bi hifdhihi. An gane ko? Min ayi taharifin, daga kowane irin canji. Yanzu nan kana zuwa gaban malami da allanka za ka yi darasu, kana yin wasali sama a maimakon ƙasa, sai a ce shafe shi, dawo da shi ƙasa. An gane ko? Nan gurin da na ce wa bushra lil mu'minina, nan da nan na dawo na ce lil muslimina, dan mu'mininan su ne dai musulman, amma dai musulmina ne a gurin. An gane ko? To Allah subhanahu wataala shi ya bashi wannan kariyar, shi ya ɗauki nauyin kare shi. Au tabdilin, ko wani canji, au ziyadatin, ko ƙari, au naqsin, ko ragi, ila yaumi yarfa'uhu Allah ta'ala, har izuwa ga lokacin da Allah subhanahu ta'ala zai ɗauke shi. Wa zalika qabla yawm al-qiyamah. Qala ta'ala: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. An gane ko? Samaratul imani bil kutubi, walil imani bil kutubi atharuhu al-azima ala al-mu'mini, famin dhalika, imani da littattafai yana da wani tasiri, amfani mai girma akan mumini. Daga ciki as-samaratul ula, ziyadatul imani billahi ta'ala wa hikmati wa qudratihi. Za ka samu ƙarin imani da Allah ta'ala kuma ka san hikimarsa da ikonsa. As-samaratu thaniya, tawqiru kutubillahi ta'ala wa ta'zimuha, kam ba littafin Allah ta'ala, littattafan Allah ta'ala, da kuma girmama su, ganin girman su. As-samaratu thalitha, al-iktharu min tilawati al-Qur'an al-Karim, yawaita ainihin wato zaka samu yawaita tilawar al-Qur'ani. An gane ko? As-samaratu rabi'a, al-amalu bil Qur'ani wa iqamatu hududihi. As-samaratu al-khamisa, العلم بعناية الله تعالى بعباده، حيث أنزل لكل قوم كتابا يهديهم به ويرشدهم لما فيه خيرهم وصلاحهم في الدنيا والآخرة. مفهوم هذا؟ مفهوم هذا؟ وتقبع.
Ta biyar, al-khamisa din.
الخامسة، العلم بعناية الله تعالى. بارك الله فيك. Da Allah ina so duk wanda ya ji bai ji gamsuwa ba ya ɗan yi magana. Abin da muka zo kenan. Na'am.
Suna da yawa shiru suke yi mana.
Suna da yawa shiru suke yi, amma dai kai baka ciki, to ka ɗau nauyin isar musu.
Wasu mata ma sun yi complain malam, sun ce gudu kake yi.
Kai dan Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wasu mata sun yi complain, sun ce gudu nake yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A'a.
Malam, ko dai malam ɗaha an yi mai complain a gida ne.
Dalilin ma da yasa suka makara kenan, complain ɗin ta kawo masa. Eh? Amma dai ustazu, kai matarka ba ta yi ma complain ba ko?
Daman ustazi ya ce, eh ba complain, ustazi ya ce. Al'ilmu bi inayati Allah ta'ala bi ibadihi haythu unzila li kulli qaumin kitaban yahdihim bihi. Wato kasancewa a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da kulawa ga bayinsa. Inaya shine kulawa, ka kula da abu, an gane ko, ga bayinsa, ta yayin da ya saukawa da kowaɗanne mutane littafi, ya hadihim bihi, yana shiryar da su da shi, an gane ko, wa yurshiduhum lima fihi khairuhum, kuma yana ɗora su kan hanyar da ita ce mafi alkhairi a gare su, wa salahuhum, da kuma maslaha su fi dunya wal akhirah. As-samaratu sadisa al-ilmu bi hikmati Allah ta'ala fi shar'ihi haythu shara'a li kulli qaumin ma yunasibuhum. Sanin hikimar Allah ta'ala cikin shari'arsa ta yadda ya shar'anta wa kowaɗanne mutane abin da ya dace da su. Qala ta'ala likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Mun sanya wa kowanne daga cikinku shari'arsa da kuma salon yadda za a tafiyar da shari'a, tsarin rayuwar shari'a. As-samaratu sabi'a ko al-ilmu bi anna خاتم الكتب القرآن العظيم مناسبا لجميع الخلق في كل أسر ومصر إلى قيام الساعة. Sanin cewa littafin Allah subhanahu wata'ala alƙur'ani mai girma shine ƙarshen littattafai, kuma ya dace da dukkanin halitta a kowane zamani, a kowane gari, ila qiyamis sa'ati, har zuwa tashin alƙiyama. الثمرة الثامنة إثبات صفة الكلام لله تعالى وأن كلامه لا يشبه كلام المخلوقين. Tabbatar da sifar Allah ta magana Allah ta'ala, cewa maganarsa kuma ba ta yin kama da maganar ababen halitta. Wa ajzul makhluqina anil ityani bi mithli kalamihi, kuma da gajiyawar ababen halitta cewa su zo da kwatankwacin maganarsa. Al-mabhathur rabi' al-imanu bir rusul, imani da manzanni. Ta'rifun nabi war rasuli wal farqu bainahuma. Ar-rusulu jam'u rasulin bi ma'ana mursalun, ay mab'uthun bi iblagi shay'in. Manzanni jam'i ne na manzo, bi ma'ana mursalun, wanda aka aiko, ai mab'uthun, an aike shi, bi iblagi shay'in, dan ya isar da wani abu. War rasulu huwa man uhiya ilaihi min al-bashari bi shar'in wa umira bi tablighihi. Shi kuma manzo shine wanda aka yi wahayi zuwa gare shi nan, wato daga cikin mutane, da wata shari'a, kuma aka umarce shi ya isar da wannan saƙon. Wan nabiyyu huwa man ya'malu bi shari'ati qablahu. Shi kuma annabi shine wanda yake aiki da shari'ar da ta gabace shi. Walam yursal huwa ila ahadin yuballighuhu anillahi risalatan jadida. Ba a aike shi shi ya isarwa da wani ba daga Allah subhanahu wata'ala a matsayin saƙo wanda yake sabo. Wa awwalur rusuli Nuhun wa akiruhum Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Wan nabiyyu fi lughatil arab. Ni a jikina ina hararowa inda na tsaya nake bayani, ina hararowa nan yana da ɗan ishkali, amma inda na wuce ina jin kamar ba ishkali za a gane. Misali, wa awwalur rusuli Nuhun wa akiruhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin in na wuce nan gurin kowa ya san me aka ce a larabci. Ina fata an fahimta. Shi yasa wani lokaci sai in tsaya a nan kawai, la ishkala, wadih. Ina fata an fahimta. Wato ina magana ne akan masu rauni irina, amma ainihin wato zakakurai Komai ma za a karanta su za su iya tasowa su yi bayani a kai. Ina fata an fahimta. Aha. Wan nabiyyu fi lughati al-arab mushtaqqun min an-naba'i wa huwa al-khabaru. Qala ta'ala amma yatasaalun anin naba'il azim. Annabi a lugar larabci kalmar an tsago ta daga naba'u, annaba'i, an gane ko? Minan naba'i wa huwa al-khabaru, shine labari. Allah ta'ala ce amma yatasaalun anin naba'il azim, game da me suke ta tambaya ne? Dangane da labari mai girma. Wa innama summiya an-nabiyyu nabiyyan li'annahu mukhbarun, an ambaci annabi da annabi saboda shi ana bashi labari. Fa huwa mukhbarun ay anna Allah akbarahu wa auha ilayhi. An gane wannan? Qalat man anba'aka hadha? Qala nabba'ani al-alimul khabir. Wa huwa mukhbarun anillahi ta'ala amruhu wa wahyuhu, wato shine wanda ake bawa labari daga Allah ta'ala, amruhu wa wahyuhu, umarninsa da wahayinsa, ko al'amarinsa da wahayinsa. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa nabbi'ihum an dhayfi Ibrahim. Wannan dai yana so ya jaddada ma kalmar annaba'u. Wakila annubuwatu mushaqqatun minan nabwa. A wata fadar kuma aka ce ai ita kalmar annubuwa an tsago ta ne daga annabwati, wa hiya martafa'a min al-ardi, wa tutliqu al-arab lafaz an-nabi ala alamin min a'lam al-ardi allati yuhtada biha. Larabawa suna sakin kalmar, an gane ko? A wata faɗar aka ce wannan kalma ta annubuwa an tsago ta ne daga annabwati, shine abin da ya ɗaukaka na ƙasa, ma'ana gurin da ya tudu ana iya gane shi daga nesa, ana iya alama a ce can gurin daidai tudun, kana hanko tudun can, to tudun can. Kamar yadda za a ce in ka zo dogon banki baya gaba gefe arewa kudu, an gane ko? Kaga ya zama alamun min a alamin ard, wato wata shaida ce da ake gane ta daga shaidojin ƙasa, an gane ko? To kalmar kenan, an gane ko? Saboda haka larabawa suna sakin kalmar lafazin annabiyu ala alamin min alamil ardi, wato a bisa wata shaida da take nuna shaida ta ƙasa, duk gurin da dai za a gane, an gane ko? Kamar yanzu in ka je banki za ka buɗe account, sai a wani column sai a ce ka rubuta wani abu da za a gane hanyar gidanka da shi, an gane ko? Masalan ka ce bus stop, Tsamiyar Boka bus stop, kuma ka faɗi wani abu ko sunan street ko wani, ko da bola ce ta shahara ana gane gurin da shi, an gane ko? Kamar ka bi hanyar biyu ke a ce hauren bola, hauren shanu, hauren kaza, hauren kaza da sauransu da sauransu, ya zama alamun min a alamul ard, an gane ko? To allati yuhtada biha, wadda ake shiryuwa da ita, an gane ko? Wal munasabatu baina lafazin nabi wal ma'ana lugawi, amma munasabar da ke tsakanin ma'anar ta luga da kuma lafazin annabi shine annan nabiyya zu rif'atin wa qadarin azimin fi dunya wal akhirah. Shi annabi yana da ainihin wato ma'abocin wani girma ne da alƙadari mai girma a duniya da lahira. Kaga yayi daidai da abin da za a ce wancan wani abu ne wanda za a shaida da shi kuma a gane guri da shi, an gane ko? Mutane za su gane kansu da annabi ta hanyar annabi, kuma yana da matsayi a gurinsu waɗanda suka yi imani, kuma da wannan matsayin nasa a duniya da lahira ne. Ina fata an fahimta. Ya ce fal'ambiya'uhum ashraful khalqi, su Annabawa su ne mafifita daga cikin mutane, mafifita daga cikin halittu gaba ɗaya. Wa humul a'lamu allati yahtadi biha nasu, su ne shaidojin da ake ainihin wato shirya da su, mutane suke shirya da su. Ko yanzu da an yi magana an ce kaza, an ce kaza, sai a ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba shi kenan ba, an zo kurunkus, an gane ko, an zo Sidratul Muntaha, magariyar tikewa. In ka kawo magana Annabi ta kowa ma shi kenan. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammada fama aminun fi dinihi ka mugamara fatuslihu duniyahum wa ukhrahum. Sai kenan sai su samu maslaha a duniyarsu da lahirarsu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa rusulu mushtaqqun min al-irsal fi al-lughati wa huwa at-tawjih. Shi kuma ainihin wato a manzo an tsago kalman ne daga al-irsal fi al-lughati, a cikin lugha, wa huwa at-tawjih, shine fuskantarwa. Fa idza ba'atha shakhsan fi muhimmatin fa huwa rasuluka. Idan ka aiki wani mutum dangane da wata muhimma taka, wani abu muhimmi naka, to shi manzanka ne. Qala ta'ala hikayatan qawla malikati Saba: wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanadhiratun bima yarji'ul mursalun. An gane wannan ai. Wa qad yuriduna bir rasuli dhalika ash-shakhs alladhi yutabi'u akhbar alladhi ba'athahu akhdhan min qawli al-arab ja'at al-iblu raslan rasalan. Yace suna nufi da kalmar ar-rasul wannan mutumin da ka aika kuma yake bibiyar, ko mutumin da aka aika kuma yake bibiyar aiken da aka aike shi da shi. Akzan min qawlil arab, wato daga wato ruko daga maganar Larabawa da suke cewa ja'atil iblu rasalan, wato raƙuma sun zo ɗaya na bayan ɗaya a jere. An gane ko? Ai mutatabi'atan, kowa ya san inda burtali yake ko karabka inda raƙuma suke wucewa. Idan suka zo wucewa sai ka ga buzu ɗaya a can ƙarshe ya riƙe akalar raƙumi ɗaya, amma wajen 100 suna bin su a baya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, mutatabi'atan. Wa ala dhalika farrusulu innama summu bidhalika li'annahum wujjihu min qibalillahi ta'ala. Sun fuskanto ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa thumma arsalna rusulana tatra, sannan muka aiko da manzanninmu tatra a jere, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. Muna yara idan irin waɗannan raƙuma sun wuce mu tsaya muke muna ƙirgawa tun daga na hannun buzu har zuwa na ƙarshe guda nawa ne suka wuce, saboda a jere suke suna da daɗin ƙirgawar kuma a hankali suke tafiya. Wa hum mab'uthuna bi risalatin mu'ayyana mukallafuna bi hamliha wa tablighiha wa mutaba'atiha. Sai mu tsaya anan ko? Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.